Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Maganan ƙarshe da Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa, inni ni ɗin nan wajjahatu wajhiya, na fiskantar da fiska na, wato na fiskantar da dukkaina gabake da ana fassara fiska da zati, na fiskantar da dukkanina gabake da lillazi fatara samawati wal arda hanifan, zuwa ga Allah Ubangiji wanda ya halicci sama da ƙasa, kuma ina mai bin addinin Allah daidai ba ruwana da sauran addinan tsafi. Wa ma ana minal mushrikina, ba na tare da masu haɗa wa Allah wani abu. Annabi Ibrahim alaihi salam duk inda Allah ya ambace yakan ce ma kana minal mushrikin, bai haɗa kai da mushrikai ba. Wato faɗin sa kaukaban haza rabbi kamar haza rabbi shamsa haza rabbi, duk bai mai da shi ya yi itikadin su ba. Yana muhajaja ne, yana jayayya da mutanensa ne har ya nuna musu hanyar gaskiya.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
وحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هدين ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وحاجه قومه, sai mutanensa suka yi ta jayayya da shi, yana cewa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faj'alahum juzatan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fatu bi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Wato yayi ta jayayya cewa sai suka ce to lalle wani abu zai same ka, wani abu zai same ka tun da kake wa wannan dodanninmu wannan irin jafa'i, wani abu zai same ka. To ya je ya sassare su, ya rataye gatari akan ɗaya. Jayayyar dai ita ce wanda na karanta yanzu da larabcin nan. Wa hajjahu qaumuhu qala tuhajjuni fillahi wa qad hadani, kwa tsaya kuna jayayya da ni, kuna ɓangaren dodanni, ni ina ɓangaren Allah, Allah ya riga ya shiryar da ni, kwa yi jayayya da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bi illa yasha rabbi shay'an. A cewa wani abu zai same ni game da dodanninku, to ni ba na jin tsoron wani abu zai same ni game da dodanninku. Dodanninku ba su da ikon yin komai, ba su da ikon yin komai, ba sa iya cuta, ba sa iya jawo amfani. Wa hajjahu qaumu qala tuhajjuni fillahi wa qad hadin wala akhafu ma tushrikuna bihi illa in sha rabbi shay'a. Sai dai Allah Ubangiji yana da jarraba, in ya ga dama wata kaddara ta same ni game da su, amma ba tare da su suna da wani tasirin abin da za su yi ba. Sai dai wata kaddara daga Allah, amma ba su ne wanda in an zage su ko an wulakantar da su, wani abu zai samu mutum ba, illa in sha rabbi shay'an. Allah Ubangiji na ya nufi yin wani abu dan jarraba. Abdullahi Ibn Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sha wahala wajen Banu Umayyata. Wata rana wani abu ya tashi na rantsuwa, suka ce sai ya je maqatul huquqi ya rantse, sai ya je wajen mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse. Ce a shi inda yake nan nan zai rantse. Sai suka ce a sai ya je mimbarin manzon Allah, suka ce, ya ce shi a nan zai rantse, sai ya rantse din. Sai almajiran suka tambaye shi, dan menene ka ki yadda ka je can mimbarin manzon Allah ka rantse? Yace abin da yasa na yi haka dan ina jin tsoron kaddara, watakila akwai wata kaddara daga Allah, wani abu zai same ni. To idan na je na rantse a mimbarin manzon Allah ɗin nan, duk abin da ya same ni sai mutane suka yi cewa rantsuwan da na yi a wajen mimbarin manzon Allah shine yasa abin ya same ni, watakila bani da gaskiya, ni ko na san ina da gaskiya ta. Saboda haka ne Annabi Ibrahim yake cewa illa an sha rabbi shay'a, dodo dai bai isa min komai ba sai dai in Allah ya nufi yin wani abu. Wasi'a rabbi kulli shay'in ilma, domin shi ilimin Allah ba shi da iyaka, shi Allah iliminsa ba shi da iyaka. Wasi'a rabbi kulli shay'in ilma, ya iliminsa ya yalwaci komai. In ya ga dama wani abu zai same ni ta hanyar dodo, sai abin ya same ni, amma ba wai da tasirin dodon ba, dodo ba komai ba ne. Wasi'a rabbi kulli shay'in ilma, afala tatazakkarun, me zai hana ku wa'azantu ku gane Allah shine gaskiya, shine mai yin komai, dodo ƙarya ne ba iya yin komai.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Za ku bani tsoro da dodanninku? Me zai sa in ji tsoron dodo? Wa kaifa akhafu ma asharaktum? Me zai sa ko in ji tsoron dodannin da kuke haɗawa Allah, wani abu zai same daga gare su? A'a. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultan. Ai ku ne ya kamata ku ji tsoro cewa Allah Ubangiji kun masa tsafi, wani abu zai same ku daga Allah in yayi fishi zai saukar muku da wani bala'i daga gare shi. Amma dodo ai bai da abin da zai yi. Ku ne ma ya kamata ku ji tsoro tunda ku kun yi tsafi kun saba wa Allah, ni ko tsoron me zan ji? Wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takhafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bi alaykum sultanan fa ayyul fariqaini haqqu bil amni in kuntum ta'lamun. To mu duba mu gani ɓangare na ni da nake tare da Allah wanda nake bauta masa nake kadaita shi, da ɓangaren ku ku masu bautan dodo wanda kuke haɗawa Allah wani abu. To idan wani tsoro ya tashi, wani ɓangare ne ya fi jin tsoro, wani ɓangare ne yake cikin aminci? Ai wanda ya imani da Allah yake tare da shi, shine yake tare da aminci. Salamun ala Ibrahim, wato aminci sai tabbata akan Ibrahim. Amma ku da kuke tsafi kuna cikin jin tsoro, ko abin da kuke tsoro in ba ku tuba zai same ku. Fa ayyul fariqaini, a cikin jama'a guda biyun nan, jama'an Allah wanda nake ciki Annabi Ibrahim kenan, da jama'an tsafi wanda kuke ciki arnan kenan, wanne ne ahaqqu bil amni, wanne ne yafi amince wanda babu tsoro gare shi? Ai wanda yake tare da Allah shine la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Amma waɗannan kan wanda suke tare da dodo suna cikin tsoro. Ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna, inda kun sani sai ku ba da amsa. Ai wanda suke tare da Allah suke cikin aminci.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Sai Allah ya yanke wannan hukunci na tsakanin Annabi Ibrahim da kafirai, ya ce to ga dai shari'a ta ƙarshe, wanda yake tare da Allah shi ne wanda yake shiryayye, wanda yake cikin aminci, amma kafirai kan suna cikin jin tsoro da baƙin ciki duniya da lahira. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ulaika waɗannan lahumul amnu, su ne aminci ya tabbata gare su, wa hum muhtaduna, domin suna shiryayyu ne. Lokacin da aka saukar da wannan aya, da aka ce aka karanta wa sahabbai, Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ulaika, waɗannan su ne lahumul amnu, aminci ya tabbata gare su, wa hum muhtadun, su ne shiryayyu. Sahabbai suka ji tsoro, suka ji nauyin abin, suka ce, ya Rasulullahi, ayyuna lam yazlim nafsahu, a cikin mu wane ne wanda bai taɓa yin zaluncin kansa ba? Ashe kenan amincewa zai yi wuya, amincewa na lahira zai yi wuya. Saboda haka ne annabi ya ce musu, ai zulmin da ya zo a nan ana nufin zulmu ne wanda annabi, wanda bawan Allah Luqmanu ya faɗa, wanda yake cewa inna shirka la zulmun azim, kafirci shine babban zalunci. Ba wai ƙaramin zalunci ake nufi ba, a'a, kafirci wanda shine babban zalunci, wanda ya mutu bai hada musuluncinsa da tsafi ba yana cikin aminci, shine ake nufi da wannan allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su da imanin su da tsafi ba, ulaika, waɗannan lahumul amnu, aminci ya tabbata gare su, muhtaduna, su ne shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. Ya Rasulullah, ka ji dai wannan irin hujjoji waɗanda muka ba Annabi Ibrahimu ya samu nasara akan mutanensa a lokacin da yake ce musu rabbi allazi yuhyi wa yumiit, kafi ya ce ana uhyi wa umiit, da lokacin da yake ce yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-magharibi, ta ko ina dai ya kakka da su. To wannan hujja mu ne muka lakkana wa Annabi Ibrahim wannan hujja ya kada kafiransu. Ulaika lahum lamnu mutun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum lamnu mutadun. Wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Ubangiji ya ce mu ne muke ɗaukaka darajar wanda muka daman ɗaukaka darajarsa. Mun ɗaukaka darajar Annabi Ibrahimu alaihi salam, shine daga cikin manzanni, shine daga cikin ulul azmi, shine wanda da an ambace ka kai ya Rasulullah sai da ambace shi saboda isansa a cikin annabci. Allah ya ɗauka darajarsa, shine ya zama uban annabawa, kamar yadda Annabi Adam yake uban mutane gabaki ɗaya. Annabi Nuhu ya zama uban mutane na biyu, to shi ko Annabi Ibrahim shine uban annabawa alayhi salam. Domin daren Isra'i da Mi'raji ma, lokacin da Jibrilu zai haɗa annabi ya gaisa da Ibrahimu, lokacin yake ce masa ga babanka nan Annabi Ibrahimu, ya ce ga babanka nan Adamu, ya ce mutum biyu ne kaɗai ya ce mini babana, daga Adamu sai Ibrahimu, amma sauran duka yana ce ga ɗan uwanka annabi wane, ga ɗan uwanka annabi wane. Mun ɗaukaka darajar Annabi Ibrahimu, narfa'u darajati man nasha. Allah yana ce mu ne masu ɗaukaka darajar wanda muka ga daman ɗaukaka darajarsa. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka ya Rasulullah, hakimun, gwani ne, mai gwaninta ne wanda ba aje komai sai a wurin da ya kamata, alimun, masani ne.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam bayan an sha gwagwarmaya ya kada kafirai sun jefa shi a cikin wuta, Allah bai ƙona shi ba, ya fidda shi lafiya. An yi gwagwarmaya, an sha wahala, an gama, Allah ya nufe shi da ƙaura, sai ya yi hijira, ya bar ƙasar Babila ɗin, ya bi ta Misra, ya koma Falasɗin, inda ya zauna a ƙasar Iraq, wato inda ya aje matarsa Sarra kenan uwar gida. To da ya koma can, a lokacin da yake wuce ta Misra akwai sarki azzalimi, matarsa kyakkyawa ce ita Sarra. To sai ka sarkin a ƙa'idarsa duk inda ga mace mai kyau dole sai an kai masa. To sai aka kama matar Annabi Ibrahim, aka tambaye shi mececen ka ce, ya ce ‘yar uwata ce.
Yana nufin yar uwarsa cikin addini. To sai Allah da ikonsa sai ya yayi wa Annabi Ibrahim duk inda aka shiga da matar yana gani, ba ginin da zai ɓoye masa ganin matar don kada ya shakka. Da aka je sarki ya kasa yin komai da ita, duk gabobin suka lalace, hannayen suka lalace, jikinsa ya lalace. Sai ce wannan ai aljana ku kawo min, ba mutum bace. To Allah ku fitar min da ita, ku fitar min da ita, ku ɗauki Hajar ku yangan nan, ku ce shikenan sarki ya bata kyautan ku yanga, maza maza su tafi, a tafi, a tafi. Sai ya kore ta. To Annabi Ibrahim alaihi salam har ta shiga har ta fito bai daina ganin ta ba, don kada ya shakkan ko an daɗe ko wani abu ya faru. To da suka koma suka zauna shekara wajen 120 na rayuwar Annabi Ibrahim ba shi da ɗa. To sai ita matar ta ce ga kuyangan nan da aka bani, kai sadaka da ita ko Allah zai ba mu aihuwa ta wajenta. Shikenan sai Allah ya yarda, sai ko ya ba da aihuwa din, aka samu Annabi Isma'ilu alaihi salam. Da ta aihu kuma sai kishi ya dawo wajen uwar gida da damuwa cewa ga ta ita ce uwar gida ba ta da ɗa, ga kuyanga ta samu ɗa, ta rasa inda za ta sa kanta, da damuwa ishe ta. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya umurce shi ya sauke masa wannan damuwa, sai ce ya ɗauki wannan kuyangar da ɗanta ya kai can inda za a yi ginin Ka'aba, inda za a sake maimaita ginin Ka'aba. To shine dalilin dawowan Hajara da ɗanta Isma'il, aka ajiye su a nan wurin Ka'aba inda Makka take a yanzu ɗin nan. Shine Allah ke ba mu labari cewa wahamna lahu Ishaqa wa Yaquba. Bayan dukkan gwagwarmaya ta wuce, daga ƙarshe bayan ya tsufa sai na bashi Ishaqa ɗansa da Yaquba ɗansa na biyu. Wahamna lahu Ishaqa wa Yaqub, na bashi Isma'il. Bayan Isma'il ya shekara 13 na bashi Yaqub, na bashi Ishaq. Ishaq ɗansa ne amma Yaqub jikansa ne. Wa Hamna lahu Ishaq wa Yaqub, muka bashi ɗa Isma'il. Bayan nan da shekara 13 muka ƙara masa, wa Hamna lahu Ishaq wa Yaqub nafila, muka ƙara masa Ishaqa, sannan kuma aka ƙara masa Yaqub jika. Wa Hamna lahu Ishaq wa Yaqub kullan hadaina. Da Isma'ilu din wanda sunansa ba zai zo nan ba sai a gaba cikin wani fasali, da Ishaqa din da Yaquba jikan Annabi Ibrahim din, kullan hadaina, dukkan su suna daga cikin manyan annabawa wanda muka shiryar da su, wanda suke kan hanya madaidaiciya. Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Kamun mu ambaci Annabi Ishaqa da ɗansa Annabi Yaquba, muka ce yana daga cikin zurriyar mun ba shi Annabi Ibrahim. To za mu gaya maka kakanka ma Nuhu shi ma annabi ne daga cikin annabawan Allah. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa hadaina Dawuda min zurriyatihi. Yana daga cikin zurriyar shi Annabi Ibrahim, mun shiryar da Annabi Dawuda, shi ma annabi ne. Wa Sulaimana ɗansa shi ma mun shiryar da shi, shi ma annabi ne. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman jikokin Annabi Ibrahim ne. Wa min zurriyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba, Ayyuba shi ma jikansa ne, jikan Annabi Ibrahim ne. Wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Haka Annabi Yusuf jikansa ne, haka Annabi Musa jikansa ne, haka Annabi Harun shi ma jikan Annabi Ibrahim din ne. Wa kazalika najzil muhsinin, kamar yadda ka jin nan haka muke sakawa, yadda muka sakawa Ibrahim da wannan kyakkyawan sakamako, muka bai ƴaƴansa da jikokinsa suka zama manyan mutane annabawa, duk wanda ya kyauta haka za mu saka masa. Za ka shiga ɗariƙar Tijaniya? To ɗariƙar Tijaniya in an shiga, wa zalika najzil muhsinin, kamar yadda muka saka wa Ibrahimu da wannan babban abin farin ciki cewa ƴaƴansa da jikokinsa da zurriyarsa mun mai da waɗansu annabawa, to haka muke saka dukkan wani mutumin da ya zama mutumin kirki. Saboda haka ne Allah yake kiran mu yana cewa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa. Duk wanda ya miƙa kansa wajen Allah ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Duk wanda ya ɗauki kansa ya jefa wa Allah, ya mance komai sai Allah shi kadai, shine jinsa, shine ganinsa, shine tunaninsa, Allah shine komai nasa, ya kai an ta'budallaha ka annaka tarahu, to wannan shine ya kai ihsani, makami na ƙarshe cikin Islam, bayan Islam da iman da ihsan. Abu mafi kyau in ji Allah, mutum ya mai da addininsa kamar addinin Annabi Ibrahim, ya jefa kansa wajen Allah ya mance da komai. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa wa kadhalika najzil muhsinin. Yadda muka saka masa, duk wanda ya jefa kansa wajen Allah, ya mai da Allah shi kadai ne ubangijinsa, shi kadai ne abun bautawansa, shi kadai ne abun kulawansa, to za mu saka masa.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Zakariya shi ma annabi ne, wa Yahaya Ɗan Zakariya shi ma annabi ne. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin. Zakariya shi ma jikansa ne kuma annabi ne. Yahaya ɗan Zakariya ɗin shi ma jikan Annabi Ibrahim ne kuma annabin Allah ne. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, shi ma Annabi Isa zuriyar Annabi Ibrahim ɗin ne, shi ma annabi ne. A nan malamai suka ce to, ashe ɗan ƴar mutum zurriyarsa ne, tunda Qur'ani ya ce Annabi Isa zurriyar Annabi Ibrahim ne, kuma kowa ya san Annabi Isa ba shi da uba, uwa kaɗai gare shi. To ita uwan nan tasa ita ce jikar Annabi Ibrahim, saboda haka aka lissafo Annabi Isa cikin jikokin Annabi Ibrahim, zuriyar Annabi Ibrahim. Wannan aya da ita da hadisin manzon Allah lokacin da ya nuna Hassan ya ce innabni hadha sayyidun yuslihu Allahu bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimin. Wannan ɗannan nawa, ya nuna Sayyidina Hassan, wannan ɗannan nawa babban mutum ne, shugaba ne, wata rana sai Allah ya aukar da sulhu tsakanin manyan jama'a guda biyu na musulmi saboda shi. To da wannan hadisi da wannan aya cewa Annabi Isa jikan Annabi Ibrahim ne, shi ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da zuriya ta wajen Hassan da Husaini, dukkan jikokinsa zuriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce sharifai, jikokin manzon Allah ne, zuriyar manzon Allah ne. Ta wannan hanya aka samu wannan aya da cewa innabni haza, kamar su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, su Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu, duk waɗannan jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sharifai ne. Shi Shehu Tijjani ta inda ya zamo jikan Annabi, in ka ambaci Shehu Tijjani kamun ka dangana da Annabi zaka samu sunaye 26. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a yammacin duniya aka haife shi a Morocco, garin da ake kiransa Aini Madi. An haife shi hijira tana da shekara 1150. Sunansa Ahmadu Tijjani, sunan babansa Muhammad, Muhammad kuma ɗan Mukhtar, Mukhtar ɗan Ahmad, Ahmad ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Muhammad ɗan Salim, Salim ɗan Abul Eid, Abul Eid ɗan Salim har yanzu, Salim ɗan Ahmad, Ahmad ɗan Ahmad har yanzu, 10 kenan. Wannan Ahmad sunan babansa Aliyu, Aliyu ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abbas, Abbas ɗan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ɗan Idris, Idris ɗan Idris har yanzu. Wannan Idris ɗan Ishaq, Ishaq ɗan Ali Zainal Abidin, Zainal Abidin ɗan Ahmad. Ahmad ɗin shine farkon wanda ya fito daga Madina, hijira tana da shekara 145, cikin azumi, lokacin da rikici ya faru tsakanin babansa Muhammad Nafsu Zakiya da Abu Jafar Mansur, aka yi yaƙi, aka kashe shi a Madina. Shi Ahmad ɗin nan sunan babansa Muhammad Nafsu Zakiya. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil ne. Abdullahi Kamil ɗan Hassan ne na biyu, Hassan na biyu ɗan Hassan ne na farko, Hassan na farko ɗan Ali ibn Abi Talib ne. Ya samu wannan ɗa Hassan da Husaini wajen matarsa ƴar manzon Allah Fatimatu Zahra, ƴar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan hanya ne Shehu Tijjani ya zama jikan Annabi. Haka kuma ko waɗanne in ka ɗauki salsalar zaka dangana su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ɗan ƴar mutum yana daga cikin zurriyarsa. Wa kazalika lil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Da Isa da Ilyas jikokin Annabi Ibrahim ne. Wa kazalika wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Duk waɗannan mutanen da aka lissafa annabawa ne daga cikin manyan bayin Allah salihai.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wa Isma'ila, an kawo Isma'ila a nan ɗan Annabi Ibrahim na farko, abin da yasa aka ware shi daban don a nuna darajarsa, shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kunsa can kusa da Ishaqa da Bani Isra'ila ba, an kawo shi nan daban don ya zama ya samu matsayi shi kadai, kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam a ce wazkur fil kitabi Isma'il, bayan an ambaci Ishaqa din. To wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta, da Isma'ilu shi ma annabin Allah dan Annabi Ibrahim, Wal Yasa, da annabi Yasa'u, shi ma annabin Allah ne, jikan Annabi Ibrahim. Wa Yunusa, Yunusa akwai magana a kansa da shi da Ludu. Suka ce to Yunusa da Ludu dai su waɗansu masu tarihi sun ce ba sa daga cikin jikokin annabi, sai dai su zama dangin jikokinsa. Kamar shi Annabi Ludu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim baffansa ne shi Annabi Ludu. Saboda haka ne baffa kuma uba ne, in an ce zuriyarsa ne babu laifi. Shi kuma Yunusa zai zama dangi ta wajen uwa yake zamowa ko jikan Annabi Ibrahim, shi ma dai duk ya samu shiga. Aka ce kai ko babu haka, dukkan annabawa in an dangana su da Annabi Ibrahim ai almajiransa ne, ai almajiran mutum zuriyarsa ne ta wajen ruhi. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa Ilyas kullu min salihin Isma'il wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Duk waɗannan mazaje da aka ba, Allah ce dukkan su na girmama su, na fifita su akan dukkan mutanen zamanin su. Allah ya ƙirga annabawa 18 a cikin wannan lissafi. Dukkan annabawan da suka zo Alqur'ani 25 ne. Nan yanzu an ƙirga 18 a cikin su. Yanzu kenan na 19 shine mai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine na 19 ko kuma shine na farko, wa minkum min Nuhi Ibrahima. To daga Annabi Ibrahim in an faɗi Annabi Muhammad ne ya zama na 19, Annabi Adam sai ya zama na 20, Annabi Idris sai ya zama na 21, sannan sai a samu Annabi Hudu da Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da Annabi Zulkifli. To su ne za su zama annaba guda 25 kenan. Bayan wannan ga bakwai ga 20 ga bakwai ga 18, su ne annaba 25 wanda sunayensu ya zo cikin Alkur'ani. Kuma tare da dukkan annabawan gabaki ɗaya Allah ya ba da maganansu a cikin Alkur'ani, cewa rusulan qad qasasna alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Annabawa da yawa wanda mun maka maganar su, akwai wanda bai maka maganar su ba. To wanda ba a yi maganar su a Qur'ani ba, tsakanin Allah da Annabi akwai wata hanya, ba Qur'anin kadai ne tsakanin Allah da Annabi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alqur'anin nan an bani wani abu tare da shi, shine na bayanin nasa. Yana ce ulinna ma unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi da wahayi ne. Abinda Annabi yake faɗi ma shi ma wahayi ne. Saboda haka an riwaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa 124,000 ne, kuma mursalai an rawaita wajen Annabi guda 313 ne. 313 akwai khilafa, ko da 14 ne ko da 15 ne, to duk dai sunan Muhammadu zai iya fito mana da su. Muhammadu minjaye ɗaya da hasaɓe 48 kenan. Aha, mi mu ce mimun mimun, ga mim ga ya ga mim, 40 sau biyu ga 10 ya zama 90 kenan. To ha 98 kenan. Ga mim ga mim har yanzu Muhammadu, min jaye guda biyu haɗe saboda shadda. To mimun nan ma an samu 90, ga 40 ga 40 ga ya 90 kenan. Ga wani mimun ga 40 ga 10 ga 40 90 kenan. An samu 90 sau uku. To an samu 90 sau uku ga kuma takwas, in an haɗa sai kuma a samo dalun, dalun da huɗu ga alifi biyar kenan. Can muna da 98 da farko, nan kuma muna da 90 sau biyu, wato 180 da nawa? Da tamanin da 188, 188 ko? 200 da nawa? 278 ko? To dalun ga huɗu ya zama 200 da nawa? To dal da alifi biyar kenan, ga lun 30, 35 a haɗa da lissafin da muke da shi, ga 35 a haɗa da wancan lissafi. 313 shine mimun ha mimun mimun dalun ko Muhammadu kenan ko 313. To khilafan ha'un ɗin nan akwai alifi, to kiru da duk yanda aka biyo ba za a je wajen Allah ba sai an sadu da shi.
Duk ta inda aka biyo in ba za a je wajen Allah sai an sa da Muhammadu. In zikirin aka yi sai an shigo ta sunansa, in annaba ne sai sun shigo ta sunansa. Komi wa anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Sunayen annabawa wanda suka shigo Qur'ani kenan 25. Wa kullan wa min zurriyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muslimin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Wato wannan shiriya da wannan annabci da muka bayar, wa min aba'ihim, waɗansu iyayensu ma annabawa ne, kamar su Annabi Yusuf iyayensa da kakanninsa ma annabawa ne. Kuma haka shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim kakansa ne annabi ne, Annabi Nuhu kakansa ne annabi ne, Annabi Idris kakansa ne annabi ne, Annabi Adam kakansa ne annabi ne. Wa min aba'ihim kenan, wa zurriyatihim wa ikhwanihim, waɗansu ƴaƴansu da jikokinsu ma annabawa ne, kamar Annabi Adam da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim kenan. Wa ikhwanihim, waɗansu ƴan uwansu ma annabawa ne, kamar Annabi Ishaq wanda ɗan uwansa Annabi Isma'il, kamar ƴaƴan Annabi Yusuf lasbat ɗin nan ƴan uwansu da junansu annabawa ne. Saboda haka min aba'ihim, abin da yasa aka sa min na tab'idi, waɗansu daga ciki, wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wattabainahum, waɗansu daga ciki, waɗansu iyayensu annabawa ne, waɗansu ƴan uwansu annabawa ne, waɗansu zurriyarsu annabawa ne, domin ba dukkansu ne ba, waɗansu daga cikin waɗansunsu. Wattabainahum, Allah ce mun zaɓe su, wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Abin da yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jikokinsa suka zama manyan mutane, waliyai, jagorori a lahira, don saboda ɗebe masa kewar wannan aya wanda aka yi musu kirari ‘'ya'yansu da jikokinsu da ‘'yan uwansu annabawa ne. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai ba a koma can baya nesa wajen Annabi Ismail da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da Annabi Adam da Annabi Idrisu ba, to ba za a dangana masa annabawa kusa kusa ba, domin zamaninsa babu annabawa, ba shi da ‘'yan uwa na kusa da shi annabawa, ba shi da ‘'ya'ya ko jikoki annabawa sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka ne za a share masa wannan abu da ba shi waɗansu manya-manyan jikoki, wata rana in sun danno a lahira da jama'arsu, sai annaba suna mamaki, ah, waɗannan fa an ce babu annaba bayan Annabi Muhammadu, waɗannan jikokin Annabi Muhammadu ne. Ya mana ɗaukun launasin bi imamihim. Idan Sidi Abdul Qadir ya danno da jama'arsa, in Shehu Tijjani ya danno da jama'arsa, in Shazali ya danno da jama'arsa, dukkan su manyan jikokin Annabi kowa da jama'arsa, sai ya zama irin hadisin da manzo Allah ke cewa, inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaghbitu al anbiya wa shuhada li shiddati qurbihim min al haqq. Allah na da wasu bayinsa, su ba shuhada ba ne, ba annabawa ba ne, amma annabawa in sun gansu a lahira sai sun yi mamakin su kamar za su yi ƙofa. Ya aka waɗannan irin mutane ne? A ce ai jikokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar da suke da ita wajen Allah. Saboda haka ranar lahira yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, za a kira ko waɗanne mutane da limamin su ne da jama'ar su. To in sun danno ina annabawa, in sun gansu sai su ta mamaki. Shi yasa Allah ya girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bashi waɗannan manya-manyan jikokin. Wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wattabainahum, mun zaɓe su, wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون. ذلك wannan lissafi da muka nuna maka da irin kirari da muka gaya maka, wannan zalika hudallahi, wannan shirya ce irin ta Allah. Allah ya shiryar da waɗannan bayi, ya zaɓe su, ya mai da su manzanninsa, ya shiryar da su. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da irin wannan shiriya. Yahdi bihi man yasha min ibadihi wala washraku, waɗannan mutane dukkan su babu wani mai tsafi a cikin su, Dukkansu suna cikin biyayyan Allah, suna kadaita Allah, suka zama annabawa. Wal washraku, da sun yi tsafi, lahabida anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka aikata da ya rushe.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك waɗannan mazaje su ne آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة, su ne mutanen da muka ba su shiriya, muka ba su littafi, muka ba su shari'a, muka ba su annabci. Fa in yakfur biha haula'i, wannan abu da muka baka ya Rasulullahi, alqur'anin da muka baka, da shari'ar da muka baka, da annabcin da muka baka, idan mutanen Makka sun ce ba sa so, sun kafirce wannan abu da muka baka, fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman, mun aje wannan abu wa waɗansu mutane, ko mun dangana wannan abu wa waɗansu mutane, ko wannan abu wa waɗansu mutane wanda laisu biha bi kafin, su ba za su kafirce wannan abu ba. Wato annabcinka da littafinka da hukuncin da aka baka na shari'a, in kafiran Makka sun ƙi wannan, to mun ajiye wa waɗansu mutane wanda ba za su kafircewa abin ba. Nan an yi maganganu da yawa, aka ce ana nufin mutanen Lansaru ne wanda suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓi alƙur'aninsa da annabcinsa da shari'arsa duk gaba ke ɗaya. Aka ce a'a, ai mutanen Farisa ne, domin an nuna a lokacin da wata aya ta sauka an ce Ubangiji yana da wasu bayinsa har tashin duniya ba za su rabu da gaskiya ba. To aka nuna cewa ajamawa ne, domin a lokacin an nuna Salmanul Farisi a taron duka Larabawa ne, inda ba su Bilalu da Suhaibu ba, to Larabawa ne. To aka ce ajamawa su ne aka nuna cewa akwai waɗansu bayin Allah waɗanda duk yadda aka cuɗa ba za su rabu da gaskiya ba, suna tare da gaskiya har tashin kiyama ya zo ya same su. Su waɗannan mun ajiye musu wannan alƙur'ani da wannan shiriya da wannan amfanuwa da annabcinka, su kam laisu biha bi kafirin, ba za su kafircewa wannan abu ba. Su ne ake ishara sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, ko wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim huwa al-azizul Hakim. Su kan ba su ga, amma za su yarda da annabcinka, su yarda da littafinka, su yarda da shari'arka ya Rasulullahi, in waɗannan wanda suka ganka sun kafirce masa.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكري للعالمين. يا رسول الله, waɗannan mutane annabawa waɗanda na lissafo maka, kamar yadda na lissafa maka su a cikin suratu Maryam, na ce maka wazkur fil kitabi Ibrahim, واذكر في الكتاب موسى، واذكر في الكتاب إسماعيل، واذكر في الكتاب إدريس، أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. هكذا mu gaya maka a nan ma أولئك الذين هدى الله, wa'annan su ne mutanen da Allah ya shiryar da su, jagororin shiriya kenan, su ne jagororin shiriyan duk duniya gaba ɗaya. Ulaika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi, wato sai ka karɓi shiriyar su gaba ɗaya, ka haɗa ta kai koyi da ita. Saboda haka ne aka haɗa dukkan annabcin annabawa da dukkan manzancin manzani da dukkan mu'jizojin annabawa da dukkan shiriyar annabawa, aka danka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zama shine khatimul anbiya wal mursalina. Fa bihudahu muqtadi, sai kai koyi da irin shiriyar su, wato ya zama halayensu. Akwai waɗanda suke masu tajallin jalala kamar Annabi Ayyub, amma Allah ya yi masa kirari ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Akwai masu tajallin jamala kamar su Annabi Dawud da Annabi Sulaimanu, Shi ma wa wahabna lahu Dawud ni'mal abdu, shi ma an ce masa, su ma an ce musu ni'mal abdu innahu awwabun. Saboda haka sai ka haɗa halayensu duk gabaki ɗaya, na jalala da na jamala da kowanne, ka zama sabirun shakirun. Fa bi hudahu muqtadi. Qul la as'alukum alayhi ajra, ka gaya wa duniya ni nawa isar da aikan Allah ne, ba zan nemi ku bani lada akan isar da aikan Allah ba. In huwa illa zikri lil alamin. Abu an kawo shi ne dan ya zama wa'azi, tunatarwa wa dukkan duniya gabaki ɗaya. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin dukkan duniya ne gaba ɗaya.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Zaka shiga dariƙa Tijjani, an shiga ba. Wannan aya tana daga cikin ayoyi guda tara wanda suke na Madina ne a cikin wannan sura wadda take da aya 167. Akwai ayoyin Madina guda tara, amma sauran dukansu na Makka ne gaba ɗaya ta sauka kamar yadda aka faɗi a farko. To, akwai wani Bayahude ana kiransa Fanhas, akwai wani Bayahude da ake kiransa Malik ibn Saif. Sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi musamman shi Malik ibn Saif. Suna magana, yana jayayya da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani katan katan mutum ne mai kiba, mai katan ciki, shi Malik ibn Saif shine babban malamin su. To da ya zo sai ya ce, to kamun mu yi magana da kai tukunna, zan tambaye ka, ka faɗa mini gaskiya don girman Allah da ya sauka Attaura wa Annabi Musa. A cikin Attaura babu wurin da aka ce Allah yana ƙin ƙaton malami mai ƙaton ciki? Sai ce akwai. Ce a to kai ne, kai kenan ake nufi, ga ka malami, ga ka ƙato mai ƙaton ciki. Sai ya fishi, ya ce Annabi ya zage shi, ya ci masa mutunci, ya ce kai, ba wata Attaura, ba a saukar da wani abu, ba a saukar da wani littafi wajen wani ba. To shine Yahuda ɗan uwan suke ta, in ka ce ba a saukar da littafi wajen kowa ba, ka rushe annabcin Annabi Musa ma kenan gaba ɗaya. Ce ai Muhammadu ne ya bani fishi har ya faɗi wannan magana. Yana cewa ma qadarullah haqqa qadrihi, haƙiƙa kafirai ba su ba Allah girmansa yadda ya kamata a bashi girma ba. Kafirai ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, tunda suka ce wai Allah bai taɓa saukar da littafi wurin wani ɗan adam ba. Wannan kafiri Malik ibn Saif haƙiƙa bai san Allah ba, bai girmama Allah ya kamata girmama Allah ba lokacin da ya faɗi wannan magana. Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, sun ce su Yahudawa ne, suna bin addinin Annabi Musa. Annabi Musa yana da littafi mai suna Taura. Ka tambaye su, tunda Allah baya saukar da littafi wurin mutane, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, littafin shari'a, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna, kamar yadda muka karanta, littafi mai annuri, littafi mai shiryarwa, littafi mai shari'a, wa ya saukar da shi tun da kace ba a saukarwa mutum daga Allah ya samu littafi? Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna kathira. Idan baka san maganar littafin ba, zan gaya maka bayaninsa. Littafin nan da kuka yayyanka shi, kuka mai da shi ƙananan takardu, ƙananan takardu, don ku samu daman zare dukkan maganar da ba kwa so, ba sai kun sha wahalan gogewa ba. In an zare ƙaramar takarda shikenan, kuka mai da shi ƙananan takarda. Tubduna wa tukfuna kathira, kuna bayyana wanda kuka ga dama, kuna ɓoye mai yawa wanda kuka ga daman ɓoyewa, wanda zai kawo cin mutuncinku ko tonon asirinku sai ku ɓoye, wanda kuma zai dace da ra'ayinku ku bayyana. Tubduna wa tukfuna kathira.
Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Haƙiƙa zuwan Attaura daga Allah, wannan littafi ya kawo muku ilimi, kun san wani abun da ba ku sani ba ku da iyayenku. Ku da iyayenku ba ku san ilimin ba, Attaura ta zo ta sanar da ku. Kuma yanzu Allah ya kawo muku Alƙur'ani, littafin da zai sanar da ku ilimin da ku ba ku sani ba, iyayenku ba sani ba. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, an sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum ku wala aba'ukum ko iyayenku. Idan ba su ba da amsa ba, qulillah, ka ce musu in ba su sani ba to Allah shine ya saukar da Attaura, Allah shine ya saukar da Alƙur'ani. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. In ka faɗi Allah to ka bar su tafi su ta wasannin su, su ta faɗawa cikin wasannin su. Duk mai musu da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasa yake yi, wasa yake yi. In dai sun yi musun littafin Attaura, sun yi musun Alƙur'ani, to wasa suke, ba addini suke nema ba. Zarhum, ka bar su, fi khawdihim, a cikin kutsawarsu cikin ƙarya, yal'abuna, su ta wasa.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. Kamar yadda aka saukar da Attaura, aka shekara 1900 ana hukunci da ita wajen annabawan Bani Isra'ila da sauransu, to haka muka saukar da wannan littafi ma. Wa haza kitabun anzalnahu, wannan ma wani babban littafi ne wanda mu muka saukar da shi, Allah yana gaya wa duniya. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne mai albarka. Anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi bayna yadayhi, littafi ne mai albarka, kuma littafin da ya sa wa littafi mai albarka wanda ya gaskata dukkan littattafai waɗanda suka zo kamun shi ya zo. Cewa Alƙur'ani littafi ne mai albarka, haka yake, Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Garin da aka saukar da shi ma don albarkar garin, idan ka yi sallah raka'a biyu sai a baka ladan wanda ya sallah raka'a biyu sau 100,000, Makka kenan. Saboda garin yana da albarka, a nan aka saukar da wannan littafi mai albarka. Sauran wanda aka saukar a Madina kuma, in ka je garin ka yi sallah raka'a biyu sai a baka ladan ka yi sallah fiye da raka'a biyu sau 1000 a Madina kenan. Saboda albarkan wannan Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani ya zo da albarka a duniya gaba ɗaya, ana karanta shi ana samun albarka, ana shirya da shi ana samun albarkar duniya da lahira. Duk abubuwan da suka damu mutane, in sun sa Alƙur'ani a gaba wajen yin aiki da shi, da wajen karanta shi, da wajen yin addu'a da shi, da roƙon Allah, kowane irin roƙo ne, in aka gabatar da Alƙur'ani, Allah zai karɓi addu'a saboda albarkan wannan Alƙur'ani. Littafi ne mai albarka. Babu littafin da zaka buɗe ka karanta kowane harafi ɗaya a baka lada 10 sai Alƙur'ani, saboda albarkarsa. Amma in ka shiga cikin sallah, ba wai kowane harafi lada 10 ba ne, abun ya wuce nan saboda albarkar wannan littafi. Wa haza kitabun, wannan wani littafi ne babba, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, mai yawan albarka, musaddiqul ladzi bayna yadayhi, wanda ya gaskata dukkan littattafan Allah wanda suka riga shi zuwa, suhufi Lule, suhufi Ibrahim wa Musa. Duk Alqur'ani ya gaskanta littattafan zamanin da wanda Allah ya saukar wa annabawan da suka wuce, da Attauran Annabi Musa, da Injilan Annabi Isa, da Zaburar Annabi Dawuda, dukkan littattafan da suka zo daga Allah, Alqur'ani ya gaskata su. Musaddiqul ladzi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha. Mun kawo wannan littafi maka ne don ka yi bayaninsa, ka yi wa'azi da shi, ka gargadar da mutanen garin nan Ummul Qura, gari wanda yake shine uwar dukkan garurukan duniya, domin nan Ka'aba take, ɗakin Allah. Saboda haka ne garin ya zama uwar garurukan duniya. Waɗansu suna ce wai in an ce alƙariya, wai sunan ƙauye ne. Kuma Allah yana kiran Makka da ƙaryatun, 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 ƙaryatun. Saboda haka ashe alƙarya ba sunan ƙauye ba ne, alƙarya sunan babban gari ne, amma wanda aka kira shi da Madinatu ya fi haka girma. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne mai albarka, musaddiqul ladzi bayna yadayhi, wanda ya gaskata littattafan da suka riga shi. Wa tunzira ummal qura, dan ka wa'azanci mutanen Makka, wa man haulaha, da sauran garuruka da suke gefen Makka wanda ba Makkan ba.
Wato Makka, garin Makka ya fi dukkan garurukan duniya daraja a lokacin da Annabi bai kaura ya koma Madina ba. Da Annabi ya koma Madina sai hukuncin ya canja, sai aka samu khilafa tsakanin malamai da junansu, shin Makka da Madina wani gari ne fi daraja a wurin Allah? To a zamanin Sayyidina Umaru wani sahabi yana cewa Makka ta fi Madina daraja. Sayyidina Umaru sai ya kira shi ya ce, kai ne mai cewa garin Makka ya fi Madina daraja? Sai ya ce eh, can ne ai haramin Allah yake da ɗakin Allah. Ya ce ban tambaye ka haramin Allah ɗakin Allah ba, ni na tambaye ka ne ka ce wai Makka ta fi Madina daraja. Ya ce can haramin Allah ɗakin Allah suke. Ya ce ban tambaye ka ba, amma in ka ƙara cewa Makka ta fi Madina daraja zan sa ma duka. Abin da ya faɗa masa kenan. Kuma in an duba ainihin garin Makka gaba ɗaya, wato nan ɗakin Allah yake, saboda wannan wuri ya fi dukkan garurukan duniya, amma banda Madina, banda Madina. To garin Makka ya fi Madina, amma banda masallacin manzon Allah. Masallacin manzon Allah ya fi garin Makka, domin garin Makka gidajen mutane, masallacin manzon Allah ko masallacin manzon Allah ne, to ya fi Makka, amma banda Ka'aba. Masallacin manzon Allah bai fi Ka'aba ba, Ka'aba ta fi masallacin manzon Allah daraja, amma ɗakin da manzon Allah yake kwance ya fi Ka'aba daraja. Dalili, wannan Baitullahi ne, wannan baitul Rasulillahi. In an je Baitullahi, yadda za a zo nan Kaduna da kowane gari haka ɗakin yake, ba za a ga kujerar Allah ko gadon Allah ko a ce Allah yana zama a wurin ko a'a. Huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala illa huwa ma'ahum. An ba ɗakin daraja ne aka ce masa Baitullahi, amma ɗakin manzon Allah, manzon Allah yana ciki. Tunda manzon Allah yana cikin wannan ɗakin, wannan ɗakin fa ya ƙunshi manzon Allah ne, amma Ka'aba bata ƙunshi Allah ba, ko ta kunsa? To ta zama halitta kenan. To dukkan halitta kuwa manzon Allah ya fi ta daraja, to a wannan ɗakin yake. Saboda haka wannan ɗakin kenan ya fi dukkan ɗakunan duk duniya gaba ɗaya har na lahira. Saboda haka ɗakin kuma yana Madina ne. Saboda haka kenan magana ta yanke yanzu, dole dai garin Madina, tunda manzon Allah yana wurin, ya fi kowane wuri daraja. Abin da ya sa ma kenan ya sa Allah ya sa shi ya ƙaura daga Makka ya koma Madina, domin inda yana Makkan ne to sai a ce ɗakin Allah ne ya bashi daraja da Zamzam da Safa da Marwa. To amma da ya koma wani ƙauyen da duniya bata san shi ba, sai ana kiran ƙauyen Yasriba, sai da Annabi ya koma garin ne duniya ta san wannan garin, aka sa masa suna Madina. Saboda haka aka san Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kai ba wani wuri daraja, ba wani wuri ne zai bashi daraja ba, sallallahu alaihi wasallam. Tunzira marqul wa hula wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Bari a gaya muku magana guda ɗaya na gaskiya kamar kullum in ji Allah. Duk wanda ya yi imani za a yi tashin kiyama, to lalle za ka samu ya yi imani da wannan alkur'ani. To duk wanda bai imani da wannan alkur'ani to bai yarda za a yi tashin kiyama ba, don bai yarda Allah ba, bai yarda Allah ya aiko annabawa ba kenan, tunda bai aiko Muhammadu ba a wurinsa. To duk wanda ya imani da Allah da tashin kiyama dole ya yi imani da wannan littafi. Wanda duk bai imani da wannan littafi ba, ko ya ce ya imani da Allah da ranar lahira, ya warware maganarsa, domin bai yarda da aikan Annabi Muhammadu ba, wanda kuma aiki ne babu shakka. Zalika kitabul arabi. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Zaka same sun kiyaye khamsus salawati, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi imani da wannan alqur'ani din. Mai shiga wazifa, in an shiga ba a fita ba. Allah saka da alheri.
Wanda suka aiko da addu'a a ma ƴaƴansu addu'a, Allah ya shirya da su.
Allah shirya da ƴaƴanmu gaba ɗaya. Ƴaƴan Allah shirya da su gaba ɗaya. Allah shirya da jama'an mu maza da mata. Allah shirya da mutanen mu maza. Allah ya biya bukatun mutanen mu maza da mata. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malaman. Allah saka shehunan mu da alheri. Allah ya biya bukatunmu da bukatun waɗanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana imani, mai kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya saukar da albarka cikin Najeriya. Masu taimakon addini Allah ya taimake su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.